To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya masu kallon mu. To a gurguje dai ga mu a filin wasa da ke birnin Shehun jihar Sokoton masu kallon mu, ƙarƙashin wannan ƙungiya. Ayya masu kallon mu, wallahi aljanin 'yan mage ne ake fafatawa da shi da wani baƙon bajamushe masu kallon mu. Ƙarƙashin wannan ƙungiya ba mu ma dai gama gaisawa ba, ana kuma bakacen 'yan banza ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Young Traditional Boxers Association of Nigeria masu kallon mu. Wallahi sauran kaɗan a yi dirango. Wallahi ya ɗaga aljanin 'yan mage sama amma ya su mulmulo. Young Traditional Boxers Association of Nigeria Sokoto State Chapter ƙarƙashin jagorancin Ahmad Muhammadu Lanki ɗan Sokoto Tambuwal masu kallon mu. President na wato YTBAN kenan na Najeriya. To aljanin dai 'yan mage ne nan da shi da wani baƙon bajamushe, ɗan Jamus ne bako gashi nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa wato tsakanin shi aljanin 'yan magen da kuma wato shi wannan baƙon bajamushe masu kallon mu. Gashi nan ana cin kunama kwado, gashi nan ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Aljanin 'yan magen sun riƙo ma juna, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wallahi aljanin 'yan magen ya tafi taga taga, amma dai ina. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, aljanin 'yan magen da dai baƙon bajamushan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai ayya ya masu kallon mu. Wallahi aljanin 'yan magen ya hallaka wannan dai yaran baƙon bajamushan.
Lokacin kashewa yi, owi kukan kura kura gare ku masu awaki, mugun magangari sai kura, an ta sai mara sani cewa, kai bar sai wanda kaddara ta kai shi, wai ina maza da aka faɗi su kawo. Kai ko da mangare mata mai wani. Alhaji Inusa mai agogo hannu, dankali shakushe, dottijo kai ka ba su kai suka baki, dottijo wasu da Allah. Alhaji Inusa mai agogo hannu, uban mara uba mai uba ya zo ga baba, baya goya mara ya Allah, dankali shakushe, dottijo kai ka ba su kai suka baki, dottijo wasu da Allah.
To masu kallon mu, ɗan gado kenan ɗan bahagon washa a gaban Abdullahi a shafan ɗan gulbi masu kallon mu.
Kuma da na wuce ba waƙa.
To masu kallon mu, ga wasa nan ya haɗu yanzu yanzu nan tsakanin bahagon Buma da kuma wato ɗan banzan yaron nan, wato bahagon Ramadan. Mai safa a ƙafa dai shine bahagon Buman daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma mai bulun wanzan shine bahagon Ramadan ɗin daga ɓangaren wato Jamus arewa kenan. To tawagar ciyaman wato Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari kenan da kuma bahagon Ramadan, wato da kuma tawagar Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo. To ga dai wannan wasa nan, kowa ya kama hannun kowa amma dai an saki. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, Alhaji Babangida Asaba a bari da Alhaji Mustapha na garin Gombe ake fafata wannan wasa. To masu kallon mu, Alhaji Inusa mai agogo dai kuma again da kuma Alhaji Sani Germany idan mun dawo nan jihar Sokoton Najeriya masu kallon mu, ko kuma Abubakar Kalambaina da shi da Alhaji Hali Kwastan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ko kuma ciyaman Aminu Fansi na wato Gurmaɗa na jihar Sokoto da shi da ciyaman na Jamus na jihar Sokoto. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na an ɗan sha ruwa kuma an ƙara dawowa, an take an raba rana masu kallon mu.
Yusuf Yalo da kai da wato Agago. Ga dai wato yaron naku nan Bahagon Buman. Isa Yari da kai da Abu Fari, ga dai yaron naku nan Bahagon Buman. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an fara kai hari. In na koma kuma jihar Katsina, fafata wanda ake yi tsakanin Alhaji Nasiru Wamboyi ne da kuma ciyaman Alhaji Babangida, wato Dakta Babangida na gurin da masu kallon mu, ko kuma Abu Sa'adu Mai Nato da shi da dakta na garin Dutsen Ma masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. In na koma kuma Naija, mai girma Gambo Marafa ne ake fafatawa da shi da Alhaji Sani Mai Gora Daura masu kallon mu. To masu kallon mu, gashi na ƙara rugum. Bahagon Ramadan ya kai farmaki, shi ma Bahagon Buman ya kai farmaki masu kallon mu. Ga dai Bahagon Buman, wallahi Bahagon Ramadan din ya ƙara farmakar Bahagon Buman.
To wallahi zan ba ku. To ga dambana tsakanin Bahagon Buma da shi da Bahagon Ramadan.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ai kullum ku to kuke damban ku kada dare yayi.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ana yin damban sai dare yayi, ba kyau. Da kun yi to damban ku kawai za a yi, ba ƙara wani dambe.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, Bahagon Buman shine mai safa a kafa daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shi kuma Bahagon Ramadan ɗin shine mai shi ma wato ba safa a kafarsa mai jeans. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Alhaji Ali Kwasan Basis Abubakar Kalambaina ko kuma Alhaji Inusa Mai Agogo da shi da Alhaji Sani Germany ake fafata wannan wasa, ko kuma Alhaji Babangida Saba a bari da kuma wato Alhaji Mustapha na garin Gombe. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Gashi nan, gashi nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Bahagon Buma ɓangaren Gurmaɗa.
To alƙalin ya ce a je a ƙara shan ruwa.
Haka dambe yake ba.
Masu kallon mu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakanin Bahagon Buman da kuma Bahagon Ramadan ɗin masu kallon mu. To masu kallon mu, Bahagon Ramadan ɗin ya kai duka amma dai bai same shi ba masu kallon mu. Bahagon Buman shi kuma yana nema ya dafe shi, gashi nan ya lafta mai kafa. Masu kallon mu, Bahagon Buman ya ƙara kai hari.
Shin ko ba gidan dare kake ba?
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na an rukume, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan again, Bahagon Ramadan. Wallahi Bahagon Ramadan din ya farmaki Bahagon Buman, amma Bahagon Buman ya ce ina ba yanzu ba. Wallahi ya ce ina ba yanzu ba.
Kai taho su ba.
Ɗan gyara mana ne.
Da alasa za ka dambe ko
To president, ga dai sufan nan.
Yanzu ka samu kuɗi nawa na an kama?
To sufan gidan dare ne dai tare da President Tambuwal ya taho da shi yana magana da shi.
A ai bai tuya. Ku ƙyale shi ne.
Na ɗaya, na biyu an sa masu kuɗi. Idan aka kashe na wanda aka kashe ya kamata ya ɗauka, wanda kisa ne ya kamata ya ɗauka.
Lisa hannun kuɗin da nawa ne?
Cikin rikodin naka.
Jama'a, su ba sai lisa.
To masu kallon mu, ga dai wannan ayya ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. Subhana kaluquna, subhana razuquna masu kallon mu. Wallahi mu autan Musan Alƙanin Bello dai ya hallaka Isan Gurmaɗa masu kallon mu.
Wallahi ya aika shi lahira dai, ya gano ana ɗan wake. Gashi nan za a
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gale na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba.
To ga dai wasa nan kuma ya ƙara haɗuwa again tsakanin Bahagon Calan Jamus da kuma wato wani bakon bagurmaɗe. Eh, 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 kai dogon Aisha.
Mai saba na dama ko baki ya tsoro ba ɗan halaba ne shege ne.
Tambayo mana isauri ku banzaye ne ba kwa.
Mai saba na dama.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Bahagon Calan Jamus ɗin wato shine mai baƙin wando daga ɓangaren wato Jamus.
Dattijo kai ka ba su kai suka zagi. Dattijo ba su da
Shi kuma mai wandon shi ma gajere shine Autan Ɗan Majiya daga ɓangaren Gurmaɗa.
Sai a ba abu dan soro. Mai sa a maza ruga. Ruga.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Bahagon Calan gurin wallahi Jamus ɗin ya farmaki wato Bahagon Majiyan Gurmaɗan, shi ma Bahagon Majiyan Gurmaɗan ya farmake shi. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan wallahi, kuma wallahi wasan yana kyau masu kallon mu. To masu kallon mu, sunan wannan bagurmaɗa.
Okasha tuna gore. Ni Okasha tuna gore. Sama zale dama ruga.
To ga dai wannan wasa nan.
Dabigi ne. Dabigi ne. Sama'ila na
To masu kallon mu, Bahagon Calan ya sace shi, shi ma Bahagon Majiyan Gurmaɗan ya sace shi.
Cikan guduma ne. Waya she kukan kura ka kashe.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Bahagon Tale wallahi ya ƙara tsaye da Bahagon wato Autan Majiyan Gurmaɗan. To masu kallon mu, Bahagon Tale ya ƙara farmakarsa, amma dai wallahi bai kai ba. To masu kallon mu, ga to masu kallon mu, Bahagon Tale a dai.
Ina suka lissa ya biki ne. Na ga masa wata gaya. Ai ba gudu su Khadija. Na gode ma mai gida ganza.
To masu kallon mu, garkuwan kurma kenan masu kallon mu. Eh, tawagar ke wato tawagar Alhaji Yahaya Ibn Yusuf kashi an kari kenan masu kallon mu. Dan Allah, dan Allah, dan Allah. Wai kai ma
Lokacin kashewa ya yi da kada an kira kare to ya ɓaci. Kaga na kajiji. Na kajiji. Da mara da kada a ɗan mara.
To ga kuma tawagar gidan Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo kenan, shi ma a yi kullum ɗin Abdullahi Ashafa ɗan gulbi ya ɗauko waƙasa masu kallon mu. To ga shaf shaf nan dogon Alasan sun kawo gaisuwa su ma.
America. Shi ɗan Najeriya ne kuma shi ɗan arewa ne, ɗan Jamus ne, mai son dambe ne. Don haka sai ya ce akwai wani abu da ka damu ne daga America. Ya aiki kuɗi yana son shi magance wannan matsala. Ina yaro nan da aka ce ma Shafshaf, dogon Shafshaf, Alhaji Zakari daga United States of America ya ce Shafshaf ɗin da aka faɗi gurma ɗin su ɗauka gurma da suka yi, babu inda wani ba are Jamus wanda aka ce ma Shafshaf. Don haka shi ya canza maka suna dala ɗaya guri. Ga ₦50,000 ya baka a mai sheka dogon ɗan tagaye. Kowa ya san ƙoƙarin ɗan tagaye a Jamus. Kowa ya san wane ne ya gaji Mamman ɗan sanyin nan a Jamus. Don haka da yau Alhaji Zakari ya canza maka suna daga ba Shafshaf ya mai sheka dogon ɗan tagaye.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da President Tambuwal ya faɗa.
Sannan ya ɗauki kuɗi ya ce ba a wani a je a neman maka magani ka zama ɗan tagaye ka gadi Mamman ɗan sanyin nan. To Allah ya sa.
To masu kallon mu,
Wannan ₦5,000 ya ce a baka Abdullahi. Wannan ₦5,000 ya ce a baka mai.
To kun dai ji abin da Alhaji Zakarin na garin Amerika ya yi bayani ga saƙon da aka bayar nan. To masu kallon mu, ga dogon shaf-shaf ɗin nan wanda ya koma dogon ɗan tagayan, gashi nan kuma yana godiya shi ma masu alkalu. To Abdullahi Ashafa ya canza mai ma waƙa, gashi nan wato kuma ga dogon shaf-shaf ɗin nan. Zagayo. To masu kallonmu, ga Abdullahi Ashafan nan ɗan gulbi, ga kuma dogon ɗan tagayan wanda yau aka canza mai suna, ya bar wato shaf-shaf ɗin ya koma dogon ɗan tagayan. To masu kallonmu, Alhaji Zakari, yau da ga al'amarin naka ya cika. To masu kallonmu, buban wato Baba ɗan Moyi kenan, shi ma ya canza waƙar wato dogon shaf-shaf ɗin har an ɗaukan mai waƙa. Ka taka, a taka. To masu kallonmu, ga dai dogon ɗan tagayen nan wato a gaban Baba ɗan Moyi. Ɗan taka, ɗan taka, ɗan taka. To masu kallonmu, dogon ɗan tagaye dai yau dogon shaf-shaf ɗin mai gidanmu Al'amin ya kawo wannan saƙo na Alhaji Zakari daga garin Amerika. Saƙo ya zo babu wato gargada. Ga kuma Alhaji Inusa mai agogo nan, mai ruwa da tsaki na ɓangaren Jamus, ya ɗauko kuɗi shi ma ya ba wa dogon ɗan tagayen.
Da mun ka ga jikin ɗiyan gurmada, ya zo ɗan na Mamman, yaƙi ya ci obin zaga, shi ma bai kai gida ba. Yaƙin da ya ci alzuma ya faɗi, shi ma bai kai gida ba. A yaƙin da ya ci ɗan gidan shekare, shi ma bai kai gida ba. A yaƙin da ya ci odin zaga, shi ma bai kai gida ba. A magungun ya faɗi, a magungun ya faɗi, shi ma bai kai gida ba. A sun ji da zuwa ɗan tagaye, a ya kashe tsohon bango, Iloro bai ga gida ba, Alina mai dan kai bai ga gida ba, shi ma bai kai gida ba. Ya ji da nuna ɗan tagaye to. A babu inda dutse ya ban tsoro, na Mamman ɗan tagaye, sai dan dan kari, dan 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 dutse na faɗin.
Masu kallon mu.
Allah shi gafarta maka.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da President Tambola yake gaya wa shi dogon shaf-shaf ɗin wanda ya koma dogon ɗan tagaye masu kallon. To masu kallon mu, wallahi ga kuma wasa nan again tsakanin Teren Yahayan Tarasa da kuma wato dogon Alasa.
Ni na general ne, kuma na rance da Allah sai ya ɗaukaka yadda ni ɗaukaka. Ni shege ne wallahi. Wallahi. Ni ban taɓa taso ma abu ban kai ba.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Alasa, dogon Alasa ya buɗe mai wuta, dogon Alasa, dogon Alasa, dogon Alasa, dogon Alasa, dogon Alasa, dogon Alasa, ayya! Ya masu kallon mu, wallahi dogon Alasan ɗin dai ya hallaka dogon Yahayan Tarasa, wato Teren Yahayan Tarasan masu kallon mu. Nan kuma wani damba ne shi ma kwatsam ya shigo tsakanin wato shagon jirgi Bahago da kuma wato Hayatu Muhammad. Hayatu Muhammad ɗin shine Hayatin Arewa wanda ake wa laƙabi da ɗan gado shi ma.
In ka ji an yaba maulo halama ba biɗo goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri, ba tuno batun shago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takkiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukaci na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da kalamuno lafiya a taimaki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
To ga dai wannan wasa na shi ma ana bakacen 'yan banza masu kallon mu tsakanin dai shagon jirgi Bahagon da wallahi ya ba shi lamani, ya ba shi lamani masu kallon mu. Wallahi shagon jirgin ya ba wa Hayatu lamani amma dai bai faɗi ba, shi ma ya ba shi. Na rantse da Allah shi ma Hayatin ya ba shi. Hayatu Muhammad, Hayatu ɗan Katsinawan Dukko, Hayatu Muhammad ɗan Katsinawa. To masu kallon mu, gashi nan dai ana bakacen 'yan banza wallahi tsakanin Hayatu Muhammad ɗin da kuma shagon jirgi Bahagon masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hayatu Muhammad shagon jirgi Bahago, Hayatu Muhammad shagon jirgi Bahago, Hayatu Muhammad shagon jirgi, wallahi gashi ya ƙara bashi lamani, ya ƙara bashi lamani masu kallon mu, ya ƙara bashi lamani, ya ƙara bashi lamani, ya ƙara bashi lamani again, ya ƙara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. Shi ma ya bashi, shi ma ya bashi. Hayatu Muhammad ɗin ya bashi lamani masu kallon mu. Kai, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, na rantse da Allah an zo an ƙara haɗa rago-rago. President Tambola ya ce in shagon jirgi Bahago ya buge Hayatin Arewa to wallahi 20,000.
To a dakata, a dakata, ba a iya buge. Shi ke nan, mutum wallahi baka buge shi ba. An iska kawai ka ce kayi mai shege a ciki. Ta yi
Kallon mu. Shagon ɗan ƙwairo kenan na ɓangaren Gurmaɗa, shagon Gurmaɗa wanda ake malakabi da ɗan kaɗan mai yaji. Gashi nan za su fafata da shi da wato autan sanin gidan ɗan Kande wanda ake malakabi da autan Fafa ko kuma a ce masa wato mai martaba. Gashi nan ya yi tsalle, ya ƙara tsalle.
Masu kallon mu, to wannan wasa dai shi ma gashi nan an saka beza, gashi nan an take an raba rana tsakanin dai shi wato shagon ɗan ƙwairon gurmaɗan da kuma autan sanin gidan ɗan kandan masu kallon mu.
To, wanga dambe wallahi ba taɓa yi mai ba. Autan sanin gidan ɗan kande, ka so ka tafi lahira ka dawo. Ya yi dambe yau ga shiga hannun autan sanin gidan ɗan kande. Autan sanin
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan wallahi wato shagon ɗan ƙwairon gurmaɗan ya farmaki autan sanin gidan ɗan kandan, sai dai autan sanin gidan ɗan kandan ya cinye masu kallon mu.
Ɗan ƙwairo na Katsina, ɗan ƙwairo mai gidan gala, su duk suna nan da nan.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan autan sanin gidan ɗan kandan shine mai kore beza daga ɓangaren wato Jamus, wato tawagar gidan Alhaji wato Nasiru Wamboy kenan na jihar Katsina, ta tawagar Alhaji Babangida Asaba a bari na wato jihar Zamfara, ko kuma in na dawo Katsina wato mai martaba shi autan sanin gidan ɗan kandan na Alhaji Shiti kenan, ko kuma a ce masa na Alhaji Inusa mai agogo, ko kuma na mai girma Yariman Hiliya, masu kallon mu, ko kuma wato Alhaji Babangida Alhaji kan mafari. Shi ko ɗan ƙwairan gurmaɗan shine tawagar gidan wato Alhaji Sani Germany. Shagon ɗan ƙwairo, shagon ɗan ƙwairo ya buɗe mai wuta, ya buɗe mai wuta wallahi ya to alƙalin wasan.
Ya sai ka kai kai, kun wane na ne ba, kun wane na ne ba, kowa ya ga ya mutum karki hannun kuma ka ba magana gari ka kaiwa. Kai, ka bugi.
To masu kallon mu, gashi nan sun ƙara dawowa. Shagon ɗan ƙwairon wanda ake wa lakabi da ɗan kaɗan mai yaji ya ba wa autan sanin gidan ɗan kandan haƙuri sakamakon wani ɗan laifi da aka yi, autan sanin kuma ya haƙura. Gashi nan ƙara dawowa wannan wasa masu kallon mu tsakanin autan sanin gidan ɗan kandan wanda ake mai lakabi da mai martaba da shi da wato shagon ɗan ƙwairon wanda ake mai lakabi da ɗan kaɗan mai yaji. To masu kallon mu, tawagar Alhaji Yahaya bin Yusuf kashi akari kenan da kuma tawagar Gamba Baba na 'yan kuzo. Wallahi autan sani, autan sani, autan sani masu kallon mu.
To a jaye ina.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Kada buga cikin daji.
To masu kallon mu, shi ma shagon ɗan ƙwairon ya kai hari.
Dambe ake yi. A yalo kande ya kawo rani ka yalo kande to mu.
To alƙalin wasan ya ba wa shagon ɗan ƙwairo yellow card. To ga dai wannan wasa nan, autan wato alƙalin wasan ya yi kuskure sakamakon ya ɗaga red card, wato yellow card yake nema ya ɗaga mai garin sauri, ya ɗaga wa shagon ɗan ƙwairon yellow card sakamakon laifin da ya ƙara yi. To masu kallon mu, ga autan fafan nan ya farmake shi sai dai ya ƙi yadda.
Ina ai kullum ku to ku canye 150,000 ɗinku. Ga sunan tun jiya wallahi ya tura min cikin akawun.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ba shi alkawali ya saba. Don haka a raba wannan dambe.
To alƙalin wasa ya ce a bar wannan wasa haka tsakanin ɗan kaɗan mai yaji da kuma autan fafan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa na an ƙara an zo za a take masu kallonmu. Ga ayi kullum nan ya kalli yamma maso ina ma zan ce ne maso kudu yana addu'a. Shi kuma garkuwan kurman gashi nan a tsaye na gasar cin naira 150,000 da aka saka jiya aka yi turmi ɗaya, gashi nan za a ƙarasa wannan wasa masu kallonmu.
Mai maganin ulcer ga
To gashi nan za a take za a raba rana.
Yana nan gare ta. To akwai shi.
To masu kallonmu, gashi nan an take an raba rana masu kallonmu tsakanin dai ayi kullum ɗin da kuma garkuwan kurman masu kallonmu.
Musa zai ne babu.
To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu.
Sauran turmin ku nan guda.
Ga dai wannan wasa nan, ga shi nan an ƙara takewa, an raba rana na gasar naira cin naira 150,000 tun jiya.
Yau kuma za a sake wasu turmi biyu.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Wallahi idan dai muka ga bidiyon mu wani mutum ya ɗauka ko ya ɗora a pejinsa ko channel, to wallahi mu shi kenan, wallahi tallahi sai mun sa mai strike. Wallahi channel ɗinsa ta gama samun matsala kenan. Wallahi muna dai gargaɗi, idan mutum yana so mu bashi, ya kira mu mu bashi. Ko uban waye ɗauka mana bidiyo, na san mu mun san irin ɗaukar da muke yi. Wallahi bai yiwuwa mu zo mu gama shan wahala, wani ɗan iska yana cikin ɗaki ya dinga zuwa yana mana lalata. To ga dai kun dai ji, in dai kunne ya ji jiki ya tsira, in ko ba haka ba, in dai muka duba muka gani, to duk abin da mutum ya gani babu ruwanmu. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, a yi kullun ɗin da garkuwan kurma, Alhaji Gamba Baba na in kuzo da kuma Alhaji Yahaya Ibn Yusuf Kash an karin masu kallon mu, ko kuma wato Alhaji Inusa mai agogo da Alhaji Sani Germany, ko kuma mai girma Yariman Hiliya da shi da Bashir FKD masu kallon mu. To Hajiya Madina, sarauniyar gurmaɗa ta Afirka gabaki ɗaya, ga dai ke ma yaron naki nan garkuwan kurman.
Garkuwan kurma.
Yusuf Yalo, duk da ne na hango ka a zaune kana kallon yaron naka garkuwan kurman da kai da agago. To ga dai wannan wasa nan, Abubakar Kalambaina da shi da Alhaji Ali Kwastan masu kallon mu, babai wato baban gida Asaba a bari kuma da shi da Alhaji Mustapha, ko kuma Alhaji Nasiru Wamboyi da shi da Alhaji da baban gida na gurmaɗa na jihar Katsina. In mun koma jihar Katsina kenan. To a yi kullum ɗin garkuwar kurma ya kai farmaki, a yi kullum ya kai farmaki. Fafatawar Alhaji baban gida, Alhaji Badamasi, Alhaji Kan Mafari da shi da Ila ɗan sarki ake fafata wannan wasa.
Ai kullum na da guda. Garkuwan kurma ya ce wallahi.
To magajiwa makokai magagwanin naka nan, wallahi a yi kullum ɗin ya farmake shi, amma dai garkuwar kurman ya cinye.
Mai kyau.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ya ce babu hanya, babu wuri. Kai kurma.
To masu kallon mu, ayi kullum wallahi ya kai farmaki, alƙalin wasan ya ce a sha ruwa.
Sauran minti.
To masu kallon mu, sakamakon dai ba a gani sosai, an raba wannan wasa sakamakon wato dare dai yayi, kuma 'yan damban kamar ba su gani sosai masu kallon mu, mu ma ba mu gani sosai, sai gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu masu kallon mu.
To, wasa ta yi kyau, ba sai an ƙara ba. Sani Jaman da shi da wani bawan Allah a arewa suna ba da 150,000. Sani Jaman ya ba da 100,000. Shi wannan ɗan arewa ne suna aboki na shi ma ya ba da 50,000. Kuma tun jiya wallahi an tura mini cikin account. Don haka kai kana da naira 65,000. Kai kana da naira 65,000. Makin 130,000. Za a ba ɗan waye 7,500. Za a ba ɗan layi 7,500. Saura 5,000 za a ba Aminu Rafani.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da President Tambuwal ɗin ya faɗa, kuma su ma madambatan sun yi godiya, gashi nan sun gaisa da garkuwan kurman da ayi kullum.
Ko an kama 65,000 sai ba mu dubu.